Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Bai San Jini Ba, kashi na shida, ci gaban Indo a Birni. Wanda marubuciya Ummu Nasma ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mustapha ya ce, ƙarya kike Shatu, baki isa ki rusa min farin ciki na ba, ba za ki wargaza min mafarki na ba, domin duk duniya babu macen da nake so sama da ke. Ki sani cewa na rasa ki tamkar rasa numfashi na ne. Eh, rasa numfashi na, domin kuwa babu ta yadda za a yi numfashi ya daidaita ba tare da taimakon hanci da baki ba. Idan hanci ya toshe, baki kan taimaka wajen shaƙar iska. Haka zalika idan baki na rufe, hanci shi ke ba da numfashi. Kin ga idan babu su to babu rayuwa kenan, domin su ne masu taimaka ruhi wajen tafiyar da daidaiton rayuwa. Misalin yadda soyayyarki take a gare ni kenan, rasa ki tamkar rasa rayuwata ne. Kar ki kasance daga cikin masu neman rayuwar ɗan adam, musamman ni da na kasance masoyi gare ki. Idan har na mutu sanadin soyayyarki, to tabbas ke ce ajalina, zan kuma yi farin cikin cewa na mutu da soyayyarki cikin zuciyata. Ta wani ɓangare kuma zan yi baƙin ciki har na mutu ba tare da kin furta min kalmar "I love you" ba. Kar ki kasance cikin mata masu son kansu Shatu, kar ki zama ajalina. Tsagaitawa ya yi da maganar yana duban ta da idanunsa da suka kaɗa suka koma jajaye, yana mugun jin zafin maganganunta a cikin ranshi. Murmushi Indo ta yi kafin ta maida masa da amsa da cewa, idan har ka ci gaba da ƙaryata kalamaina, to tabbas ƙwaƙwalwarka ta toshe. Idan har kana ɗauka cewa ni ce farin cikinka, to daga yau ka fara ɗauka ta a matsayin baƙin cikinka. Idan har ni ce mafarkinka, to ka daina bacci, domin kuwa mafarkinka ƙarya ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba, bare kuma ya tabbata. Idan har ni ce macen da kake so, ina mai baka shawarar cewa ka ɗauki wannan ƙaryar soyayyar taka ka ba wa matarka ta sunna, domin kuwa ita ce ta dace da kai. Sam ni ba na ɗaukar ka a matsayin masoyi sai maƙiyi. Idan kuma har na kasance ni ce numfashinka kamar yadda ka ambata, to daga yau ka fara lissafin ranar mutuwarka, domin kuwa sai na toshe duk ta inda wannan numfashin zai isa gare ka. Kar ka yaudari kanka malam, ka yi tunanin kuma za ka yaudare ni da waɗannan kalaman naka. Ina mai baka shawara da ka taushi zuciyarka. Ka ba ta shawarar cewa ta fice daga cikin rayuwata domin wahalar banza take sha. Idan kuma ta ci gaba da sa ni cikinta, to tabbas zuciyarka tana gab da bugawa, domin ba zan taɓa son ka ba. Ina kuma tabbatar maka da cewa idan baka gaji da furta min "I love you" ba, to ni kuma ba zan gaji da furta maka "I hate you" ba. Baka taimaki kanka ba, ka taimaki kanka ka fita daga cikin rayuwata, ka bar ni na huta, kai ma kaga sai ka huta. Juyawa ta yi da niyyar barin wajen, kawai sai ta yi kicibis da Habib a gabanta, domin kuwa yadda fuskarsa ta sauya, tabbas hakan ya nuna mata cewa ya ji komai da ke faruwa tsakaninsu. Tambayar kanta Indo take, yaushe ya Habib ya zo nan? Kallonsa ta yi ta ce, ya Habib yaushe? Dakatar da ita Habib ya ɗaga mata hannu cikin tsantsar ɓacin rai tare da cewa, ba sai kin ce komai ba, je ki kawai. Amma ya Habib, cikin tsawa Habib ya ce, na ce ya isa, ki shige daga gabana malama. Zaro ido Indo tai tana duban Habib cikin mamaki, to mai ta masa? Ko dan ta ce ba ta son ɗan uwansa shine shi ma zai tsane ta? Da gudu ta fice tare da sakin kuka. Rintsa idonsa Habib yayi yana ƙoƙarin juyawa, ya ji muryar Mustapha yana cewa, Me nake hangowa cikin idanunka kamar kishi? Allah ya sa kar zargina ya kasance gaskiya, muna son abu ɗaya ni da ɗan uwana, wanda wannan abun dole mutum ɗaya ne zai mallake shi. Menene ya sa idanunka juyawa lokaci ɗaya? Menene dalilin da ya sa zuciyarka fusata har ka kasa jure hakan sanda fuskarka ta nuna? A tunanina tsantsar kishi ne kawai yake jawo hakan. Ka sanar da ni menene amsar tambayoyina, shin haka ne? Hasashe na gaskiya ne? Shiru Habibu ya yi, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, ga har yanzu tsantsar kishin ɗan uwansa yake ji cikin ransa. Tun da ya shigo cikin gidan ya ji labarin cewa Indo tana tare da Mustapha a gadin, hankalinsa ya kasa kwanciya, shi ne dalilin da ya sa har ya zo nan wajen. Duk da bai san abin da suke tattaunawa ba, zuwansa wajen Indo kenan Indo ta juyo, amma zuciyarsa na sanar da shi cewa soyayya suke, musamman da ya kasance cikin gadin suke. Ba tare da ya amsa Mustapha tambayarsa ba ya nufi hanyar fita. Kiransa Mustapha yake amma Habib bai saurare shi ba, taɓa bakinsa Mustapha ya tare da juyawa, yana jin cikin ransa yanzu ma ya fara son Shatu. Domin a tunaninsa gani yake kamar abin da ya mata a ƙauye take ramawa, yana tunanin za ta so shi idan har ta wuce. Indo kuwa fitowar da bata ga kowa ba, fitowar ta bata ga kowa ba sa Anti Indo ba tare da wata tambaya. Babu sa Anti Indo ba tare da wata tambaya ba, kawai ita ma ta fice daga cikin gidan. Habib kuwa a fusace ya wuce fat ɗinsa, zuciyarsa na wani irin tafasa. Wato Indo amanarsa za ta ci, ta kasa gano cewa yana son ta har yanzu. Duk abin da Mustapha ya mata na wulaƙanci ya ta manta su, ta zo ta ba shi haɗin kai har suna soyayya. Tabbas ɗan adam batuli ne. Fashewa ya da kuka, ya durƙusa da gwiwoyinsa yana kuka yana ambaton cewa ban taɓa tunanin akwai ranar da zan miki son aure ba bayan na 'yan uwantaka. Ban taɓa tunanin tausayinki zai rikide ya juya min soyayya ba. Sai daman son ki zai min kamun huhun goro. Gashi yanzu ya dabaibaye ni ya min ƙullin da ba zan iya kuncewa ba. Tabbas rayuwata tana cikin haɗari na soyayyarki. Lallai na faɗa tarkon soyayyar da ba mai iya fitar da ni sai Allah. Tabbas igiyar son ki ta zarge ni, fizge ta kuma tamkar fizge rayuwata ne. Me yasa zuciyata zaki min haka? Zaki kamu da soyayyar wacce kin san tana da wanda take so tun ƙuruciyarta. Sosai Habibu ke sumbatu shi kadai tamkar wanda ya zare. Hasina da ke tsaye tana sauraron sa tare da danna rikodin a wayarta, tana naɗar dukkan maganganun Habib. Juyawa ta yi tare da komawa bedroom ɗin ta, zama ta yi tare da yin tagumi. Ita wannan lamarin yanzu ya fara isar ta. Ta gaji da ganin rashin kwanciyar hankali tattare da mijinta, ga har yana neman ya shafi rayuwar aurensu. Tashi ta yi tamkar wadda aka tsikara, ta ɗauki mayafinta ta fice cikin sauri. Indo kuwa tana shiga fat ɗinsa ta hango Barista Umar tsaye jikin motarsa, tsaki mai ƙarfi ta ja, ita gaskiya ta fara gajiya da takurarsa. Kawai gara ta faɗa masa gaskiya, ita ba ta son sa. Zuciyarta kuma ta ce mata to ai bai furta miki cewa yana son ki ba. Tsaki ta ƙara ja tana ƙarasowa, tsaya ta gabansa tana cewa sannu da zuwa barista, ya aiki? Alhamdulillah, na gaji da rashin ɗaukar wayata da ba kya yi ko text. Na turo miki babu reply, shi yasa na zo na ji dalili. Murmushi Indo kanta na sunkuya a ƙasa, ga kuma ɓacin rai da zalman Habib. Dubansa ta yi ta ce, bakin ɗaukan wayarka nake ba, kawai kana kira sanda bana kusa da wayar ne. Laifina kuma shine na rashin bin kiran da bana yi, ka yi haƙuri. Murmushi barista ya ganin ta ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa tun daga shi ta ba shi haƙuri. Duban ta ya ce, magana mai mahimmanci ne yake tafe da ni, yasa Allah ya sa za ki fahimce ni. Amsa ta bashi da cewa ina sauraron ka. Kafin barista Umar ya yi magana, Sina ta riga shi ta hanyar yin sallama. Amsa sallama suka yi, barista Umar ya gaishe ta, sannan Hasina ta dubi Indo ta ce idan kun gama ina jiran ki a ciki. Da to Indo ta amsa kafin Hasina ta wuce ciki. Magana barista Umar ya fara.
Aisha, ina son ki. A firgice Indo ta ɗago kanta tana duban Barista Umar, shi kuwa murmushi ya ce, "Eh, ina son ki tun ran da na fara da ido da ke ranar dinan su ga Mustapha, tun ranar soyayyar ki ta ɗarsu a cikin zuciyata. Allah, yanda nake ji cikin zuciyata ke ma hakan kike ji." Ɗago kanta Indo ta yi tare da shakkun komai ba ta ce wa barista, Kai barista, babu soyayya cikin zuciyata. Ba wai na ce ba na son ka ba ne, a'a, kawai ban tashi yi wa soyayya ba ne. Ka fahimce ni, mu ajiye batun soyayya a gefe mu ci gaba da mutunci. Murmushi sosai Barista Umar Jiji ya yi kafin ya ce, "Kar ki yanke hukunci cikin gaggawa, ki je ki yi tunani kafin ki yanke hukunci. Zan zo daga baya na ji menene ra'ayinki. Ita soyayya ba a dole, idan ban miki ba zan ɗauki ƙaddara domin ita soyayya haka ta gada. Ki je ki yi nazari ki koma ciki. Hasina na jiran ki, ni ma zan shige." Na gode, Indo ta furta, sannan ta juya ta shige cikin gida. A falo ta tarar da Momi da Hasina da Anti Hindu sai Sharifa zaune. Kusa da Hasina Indo ta zauna, Momi kuwa rara ta zabga Indo. Sun kuyar da kai Indo ta yi ba tare da ta ƙara da ido da Momi ba. Kama hannun Indo Hasina ta yi suka haura sama har bedroom ɗinsu. Kallon Indo Hasina ta yi kafin ta ce, "Alfarma na zo nema gare ki Indo, wannan shine karo na farko da na fara neman alfarmarki, ina fatan zaki min wannan alfarmar." Kallon Hasina Indo ta yi sannan ta ce, "Anti Hasina, ni ko me za ki tambaya a gare ni wanda ba zan iya miki shi ba ki tambaye ni, ko ma menene zan miki shi muddin ina da halin hakan." Murmushi Hasina ta yi ta ce, "Sanin kina da alfarmar da zan tambaya a gare ki yasa na zo neman ta gare ki. Ina sauraron ki Anti Hasina, ki faɗa min abin da kike buƙata a gare ni na samu na miki shi cikin gaggawa." Ta ce, "So nake ki auri mijina. Ki auri Habib ki ceto rayuwar mijina daga halin soyayyar ki da take neman jefa shi. Na gaji da ganin shi cikin damuwa, ina son ganin farin ciki a idanun mijina, wala Allah ko ni ma zan samu farin cikin daga gare shi." Tun da Hasina ta fara maganar Indo take binta da kallo tana girgiza kanta cikin ruɗani tare da tsantsar mamaki take duban Hasina kafin ta ce, "Kin san me kika faɗa kuwa Anti Hasina? Ya Habib kike kira na aura, ke da kanki kike wannan maganar? Anti, idan ma kin zo ki gwada ni ne to ki sani cewa ni kam ba maciya amana ba ce, ba zan taɓa auren mijinki ba. Ki daina wannan tunanin cikin ranki." Murmushin ƙarfin hali Hasina ta yi ta ce, "Na san abin da nake faɗa Indo, ba kuma gwada ki nake ba, da gaske nake miki wannan maganar, tabbas mijina nake so ki aura, ba kuma haramun ba ne don kin auri mijina. Ba mu sha nono ɗaya ba bare ki ce akwai haramci a ciki. Mijina yana tsantsar son ki, soyayyar da har nema take ta masa illa. Soyayyar ki tana neman ta wargaza min farin cikin gidana. Don Allah ki taimake ni ki auri mijina ko za mu samu cikakken farin ciki a cikin gidanmu, domin ke ce kaɗai wacce za ta dawo min da farin cikin mijina. Ni kam na kasa, amma ina da tabbacin ke za ki iya." Hawaye ne ya gangaro idon Indo ta ce, "Ba zan iya ba, ba zan iya ba Anti Hasina, ba zan iya auren mijinki ba. Ke tamkar ‘yar uwata ce wacce muka fito ciki ɗaya, ke da Yaya Habib kun jawo ni jikinku a lokacin da nake buƙatar ‘yan uwan da za su rarrashe ni. Kun ɗauki damuwata damuwarku, kun min komai cikin rayuwata. Anti Hasina, ki faɗa min ta yaya zan iya auren mijinki, don Allah ki daina wannan maganar." Murmushi Hasina ta yi ta ma idanunta na ƙoƙarin zubar da hawaye ta yi saurin mayar da su saboda kar Indo ta ga rauni a tattare da ita ta ce, Hakan ne yasa nake son ki saka Habib da alkhairin da ya miki ta hanyar aurensa. Kar ki damu da ni, har abada kina matsayin ƙanwata, don kin auri mijina matsayin da yake da shi a zuciyata ba zai taɓa goguwa ba, sai dai ma ya ƙara ninkuwa. Mijina yana son ki fiye da yadda yake so na. Kullum da tunanin ki yake kwana yake tashi, yana mugun jin daɗi idan ya ji ana hirarki.
Yakan ji farin ciki a duk sanda yake kallon soyayyarki har kuka ta sa shi. Tsayawa da maganar Anisa ta yi tare da ɗauko wayarta ta danna Indo rikodin ɗin da ta yi ɗazu sanda suka gama ji, sannan ta ci gaba da cewa zaɓi ya rage gare ki, ceto rayuwarsa ko ki bar shi cikin damuwar da komai zai iya faruwa da shi. Sai dai ki sani muddin wani abu ya samu mijina a dalilin ki ba zan taɓa yafe miki ba. Tashi Indo ta cikin tashin hankali kuma cikin tsawa da tsantsar tashin hankali take cewa, wai me ake nema da rayuwata ne? Ya kuke so na yi da rayuwata ne? Kowa so so so, dukkanku kuka sani. Kin ce mijinki yaya Mustapha ya ce kansa, shi ma barista ya ce kansa. Ki faɗa min ta ina kuke so na kai na sa kaina ga baki ɗaya, kun sa ni a tsakiya. Murmushi Hasina ta yi ta ce, ki je ki yi tunani ki yanke wa kanki hukunci, wa ya kamata ki aura a cikinsu. Tana gama faɗa ta juya ta fice daga bedroom ɗin. Sosai hankalin Indo ya tashi. Wunin ranar haka ta yi shi sukuku, ba ta jin daɗin zuciyarta ko kaɗan. Ko bacci ba ta yi wani isasshe ba. Washe gari kuwa da safe ta sake shiga cikin wani sabon tashin hankalin na tafiyar Sharifa Egypt. Sun rabu kenan da kewar juna, domin ita kanta Indo ta san ta yi babban rashi na Sharifa cikin gidan, musamman idan ta tuno daga ita sai momi za su zauna a cikin gidan, zuciyarta na mugun tsinkewa idan ta tuno da hakan. A ranar da Sharifa ta tafi ta ma Indo ba ta wuni cikin gidan ba. Dadi ta tambaya ta je gidansu Zara, sun tattauna sosai da Zara game da Habib, inda Zara ta yi murmushi tana tuna maganar da ta gaya mata cewa Habib yana son ta. Haka zalika ta ba ta shawarar cewa Habib shi ya dace ta aura, ita dai bata nuna Zara cewa ta amince da maganar ta ba har suka rabu. Babu sa suka rabu da Indo ta koma gida. Lokaci na tafiya yayin da satuttuka suke shuɗewa, Indo dai ta fara zuwa makaranta cikin nasara, yayin da ita ma Zara ta yi joining ɗin school ɗin sosai, alaƙa mai ƙarfi ta daɗa haɗuwa tsakanin Indo da Zara. Kullum haka kuma Habib tana sauraron sa kamar yadda suke a da, amma ko a fuska bata nuna masa cewar ta san yana son ta ba. Haka har yau bata ba Sina amsa ba, asali ma bata yarda sun sake yaɗuwa ba. Kusan zance wasan ɓuya suke, haka kuma barista Umar ta sallame shi ta hanyar sanar da shi gaskiyar zuciyarta a cewa ba ta ra'ayin soyayya yanzu. Cikin aminci kuwa barista Umar ya haƙura. Mustapha ne dai kullum suke cikin dabi haɗuwa goma faɗa 20. Momi kuwa kullum cikin ƙara tsanar Indo take. Gashi yanzu tsabar tsana har ta dawo tana mata mugunta, duk wani aikin da ya shafi gidan ita ce take yin sa. Karatunta kuwa sosai take yi kuma tana ganewa sosai, sai dai duk muguntar da momi take yi wa Indo ba ta hana ta zuwa makaranta ko aikin take mata ba. Tana ganin time ɗin makarantar yayi za ta karɓi aikinta. A haka rayuwa take tafiya. Dadi kuwa a wannan satin ya je shi da Sina ya sanar da momi cewa akwai abu mai mahimmanci da zai kasa ta masa addu'a Allah ya sa ya samu abin da ya je nema. Dadi da ya je da niyyar ya dawo a ranar haka bai samu ba, sai da ya kwana ɗaya washe gari ya juyo ya dawo cikin garin Dutse. Yau tun safe ta tashi da tashin zuciya, ga wani jiri da yake damunta, ga kuma kasala da ya sa ta a gaba. Tashi ta yi ta ruga da gudu ban ɗaki, sai amai take ta faman kwarawa. Mustapha da ke zaune ne ya tashi ya bi bayanta, domin kuwa tun jiya yake lura da yanayinta. A bakin toilet ɗin ya tsaya yana ƙare mata kallo, ta jiyo da niyyar fitowa ne ta yi taga-taga za ta faɗi. Saurin tare ta yi ta faɗo jikinsa har bakin bed ɗinta ya ajiye ta tare da cewa, wai me yake damun ki ne kam? Tun jiya ina lura da yanayinki. Ni ma ban san me yake damuna ba, sai dai ina yawan jin yana murɗa min ciki na ga jiri da yake damuna, sai kuma yanzu da na yi amai.
Taɓa bakinsa ya ce, "Okay, Allah ya baki lafiya," sannan ya juya ya fice. Yana fita Rauda ta fashe da kukan baƙin ciki ganin mijinta bai damu da lafiyarta ba sosai, ta sha kukanta ta shiru da kanta. Yana zaune ya ji ƙarar Daddy ɗagawa, ya ji kiran Daddy ɗagawa ya bayan sun gaisa Daddy ya ce zo ya same shi yanzu a gida. Amsawa ya da to sannan ya katse wayar. Yana rufe system ɗinsa ya fice daga fat nasa ya nufi kiran Daddy. Zaune Indo take a bedroom ɗinsu, ta gama aiki ta gaji, ta ɗauko assignment ɗinta tana dubawa. Isa ya shigo bedroom ɗin kusa da ita ya zauna ya ce, "Anti Indo, kina assignment ne?" Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, "Assignment nake, Isa. Har ka yi wankan ne? Ina Sharif?" Ina ya anti, Sharif kuma yana falon ƙasa. Daddy ne ya ce wai ki je yana ƙasa. Ajiye littafin Indo ta ce, "Okay, tashi mu je to, idan na dawo na ƙarasa assignment ɗin." Tashi Isaac ya yi suka sauka tare. A tare gefe Indo ta zauna tare da cewa, "Gani gani Daddy." Tana rarar Mustapha da ke zaune gefe. Murmushi kawai ya yi tare da kanne mata ido. Habib kuma yana kusa da Momi suma. Daddy ne kiransu. Duban Habib ya yi ta yi ta ce, "Ya Habib, wai na ka shiga ne tun safe ban ganka ba?" Hararar ta Habib ya tare da cewa, "Da baki ganni ba kuma ai baki neme ni ba." Dariya ta yi sosai ta ce, "Kai ya Habib, me abin haushi? Kawai fa cewa na yi bari na gani zuwa dare idan baka zo ba sai na kira ka, sai kuma gashi yanzu ka zo." Murmushi Habib ya ce, "Ka ji sarkin wayo. Uwar iya kare kai, ke kam dalo kika karanta, jama'a da sun banu." Dariya dukan suka yi sannan Daddy ya gyaran murya ya fara magana yana mai da hankalinsa ga Indo ya ce, "Aisha Indo, tambayar ki nake so na yi, kina da wanda kika ajiye a matsayin miji, ma'ana wanda zaki aura? Lokaci yayi da ya kamata a ce kin fitar da mijin aure, mahaifinki ya mun magana akan hakan, kuma kin san al'adar garin namu na Dasina 12 ko 13 ake yi wa yara aure, ke kuma yanzu kin ga kina da 18, ya kamata ki sanar da ni idan da wanda kika fitar." Shiru Indo ta kanta na ƙasa ta rasa me za ta ce wa Daddy, domin ita yanzu babu wanda za ta ce ta tsayar a matsayin mijin da za ta aura. Habib kuwa shi da Mustapha gaba ɗayansu zuba mata ido suka yi su ji me za ta ce. Dukkaninsu zuciyoyinsu dukan uku uku suke yi, kowa yana tsoron ya ji wa Indo za ta fitar a matsayin miji. Daddy ya ƙara maimaita mata tambayar a karo na biyu, ganin ta yi shiru ta kasa cewa komai. Jin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.